Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 23. Tukuru ɗan tsamurmurin mutumin nan yake son danne Falmata, sai dai lamarin ya fuskara domin daga ya samu nasarar cillata kan gadon kafin yi wani yunƙuri ta zabura ta miƙe. Babu abin da ya fi fusata shi da har ya kai shi ga danna mata cizo a kafaɗa irin ihun da ta buɗe makogwaro tana yi tun ƙarfin cikin ƙarfinta, wanda hakan ba ƙaramin tada masa da hankali ba sanin da ya yi matarsa tana nan a sashenta da yake makotaka da nasa. Za ta iya jin ihun Falmatan, kuma duk irin manyan alfasan da yake aikatawa matar tasa bata kai ga sanin wannan mafi muni daga cikinsu ba, wato luwaɗi. Baya kuma son ta sani domin yana matuƙar son ta, bai haɗa ta da kowace mace ba cikin rayuwarsa. Ita take biya masa buƙatarsa, uwa uba ita ce silar arzikinsa, tare da bazarta yake taka rawa. Neman yara maza da basu kai ga balaga ba da yake yi a duk daren Lahadi wayewar Litinin wani sirri ne na cikin rayuwarsa. Don haka a wannan karan cikin hakin da gajiyar kokowar da yake yi ya haifar masa gami da tsabar mugunta, ya ɗaga Falmata a karo na takwas ya maka ta da akan katifar gami da sanya hannunsa ya danne mata baki, ya fara ƙoƙarin zare mata bujanta da ɗaya hannunsa. Bai ankara ba ya ji ta gantsara masa wani fitinannen cizo a ɗan yatsansa babba, wanda hakan ya sa shi sakin wani ihun azaba jin tana yunƙurin gutsire mashi ɗan yatsan. Da ɗaya hannunsa ya yi amfani wajen kai mata maruka da duka ta ko'ina, amma Falmata ko gezau ta ƙi sakin ɗan yatsan da zuwa yanzu take jin gishiri-gishiri a bakinta da ta tabbatar jininsa ne. Ƙara nutse haƙoranta ta yi da ya sanya shi ba shiri ya daina dukanta ya koma roƙo cikin kuka akan ta sakar masa yatsa. Bata sakar masa da yatsan ba sai da ta tabbatar ta jigata shi ta inda ko ta sake shi jinyar raunin da ta yi masa zai fara, sannan ta sakar masa yatsan ta miƙe da sauri tana tofar da jinin da ya zuban mata a cikin baki. Tana sakinsa ya tashi da gudu ya buɗe ƙofar ban ɗaki da yake cikin ɗakin. Tana jin tashin muryarsa tare da ihu lokacin da yake ya buɗe famfo yana wanke yatsan. Bin bango ta fara yi da lalube tana neman hanyar fita, duk kayan jikinta sun yamutse. Tsummokaran da take ɗaure ƙirjinta da shi ya zazzago, wanda hakan ya bawa ƙirjinta damar tasowa. Sai dai duk yanda ta kai ga lalubawa ta gaza gano ƙofar bare ta buɗe ta, sai kewaya ta take yi cikin hawayen tausayin kai da take yi makanta mutuwar tsaye ce. Ido jawur ya fito ya tsaya ta bayanta yana kallon ta cikin ransa yana ayyana irin azabar da zai gana ma yaron nan a daren yau. Ci gaba da naɗe hannunsa da bandeji yana kallon yadda take ta laliban bango can ya tsaya da abin da yake lokacin da idanunsa suka fara bayyana masa ainihin surarta ta ya mace. Sosai kura mata ido yana ƙare mata kallo daga sama har ƙasa domin tabbatarwa. Wata cafka ya mata tare da haɗa ta da bango yana mai ɗaura hannayensa a kan ƙirjinta. Zabura ta yi ta an gaje shi baya. Don ubanki daman ke mace ce, shine aka kawo min ke a matsayin namiji. Kika bani wahala irin wannan har da yi mini rauni, ashe ma ungulu da kan zabo ce ke, me zan yi da macen titi kuma ma kwaila. Don ubanki yau zaki yaba wa aya zaƙinta, sai na wasafa ki ta yanda gaba ba za ki sake yadda a yi haɗin baki da ke ba. Yar yarinyar da ke da yarinya da ke amma har kin san ta kan bariki, kin san yadda ake maguɗi. Bugun ƙofar falon da aka fara yi da ƙarfi shi ya sa shi dakatawa da maganar da yake yi tare da yin kasake domin sauraro. Ai kuwa ya tsinkayo muryar matarsa tana danna masa kira tare da ci gaba da bugun ƙofar. Wani irin zilloye cikin taraddadin riskar Falmata da za ta yi cikin ɗakinsa. Diri-diri yana neman abin yi ba tare da ya lura da Falmata wacce ta fara ƙoƙarin kimtsa kanta cikin shigarta na maza ba. Bugu yana Bugun yana tsananta tare da ƙarin fargabarsa. Juyowa ya da nufin cafkar Falmatan ya tura ta cikin wardrobe ya kulle, domin ya san muddin matarsa ta ido huɗu da budurwa a ɗakinsa da daren nan, ko me zai faɗa mata ba za ta yarda ba. Bai kuma san wane irin mataki za ta ɗauka a kansa ba. Da ya san ba mai sauƙi ba ne ba, domin ya san kalar kishin ta ma na masifa. Don haka ya gama yanke shawarar ko ta halin kaka sai ya rufa wa kansa asiri, ko da kuwa zai kashe Falmatan ne. Sai dai ga mamakinsa, shirye ya ga Falmatan tsaf, yaro namiji kamar dai yanda ɗan Litin ya kawo masa ita, wanda ya tabbatar a kallo ɗaya ba za a taɓa gane Falmata 'yar budurwa ba ce. Wani ɗan sanyin daɗi ya ji a cikin ransa, don haka ya matso kusa da Falmatan. "Don ubanki, ga matata nan ta zo tana buga min ƙofa. Idan kika yadda kika yi wani abin da ya sa ta gane ke mace ce, sai na kashe ki. Kin ji ko baki ji ba?" Cikin sauri Falmatan take gyaɗa kanta tana gwalalo ido jin kalmar kisa daga bakinsa, wanda azabar da ya gana mata a cikin mintuna da suke ƙasa da 30 ya sa ta tabbatar tsaf zai iya shaƙe ta har lahira. Ungwanan ya watso mata kayansa masu datti da ya ciro su daga loko. "Ki riƙe su a matsayin garkuwarki da za ta fidda ki gidan nan lafiya." Da gudu ya fita ya buɗe matarsa da take tsaye daga bakin ƙofa tana kuta tare da mamaki me yake yi haka a ciki da bai jin bugun ƙofa, kuma ta kira wayarsa bai ɗaga ba. Ita ba komai ya kawo ta ba illa ihun da ta tsinkayo daga sashen nasa. Ta ɗaga hannu da nufin sake buga ƙofar, karaf ya buɗe ƙofar. Yanayin fuskarsa kawai ta duba ta san ba lafiya ba. "Lafiya kuwa, baban Sadiq?" ya ta tambaye shi. "Subhanallahi," ta furta hakan tana mai riko hannunsa da ta gani naɗe da bandeji kafin ta ja shi ciki tana tambayarsa cikin tashin hankali akan me ya same shi. Shi kuwa sai faman yamutsa fuska yake cikin alamun suna jin zafi, yana jin zafin ciwon. "Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki, my dear, dan ciwo ne na ji da wuƙa," ya furta hakan yana mai satar kallon fuskar ɗakinsa. Cikin ransa yana zagin Falmata akan me ta tsaya yi masa kuma cikin ɗakin. Fitowar Falmata rungume da kayan da ta naɗe su da ƙyar cikin ɗaya daga cikin rigunan nasa shi ya mai da hankalin matarsa kan Falmata. Bin Falmatar ta yi da kallo lokacin da ta ga ta doshi jikin bango gadan-gadan tana shirin cin karo. "Kai yaro, kai kuma daga ina da daren nan?" Cak Falmata ta tsaya lokacin da ta ji kafarta ta zunguri garu. Juyawa ta yi ga mijinta wanda ya yi kicin kicin da fuska. "Baban Sadiq, kana ganin yaron da nake gani ko dai gamo na yi?" Cikin bagararwa ya ce, "Wane irin gamo kuma, Bilkisu?" "Yaro ne ya shigo karɓan kayan wanki." "Kayan wanki kuma a daren nan? Kuma na ga kai kake kai kayanka laundry da kanka. Yaushe kuma ka koma bawa wasu wanki? Tukun ma yaron baya gani ne? Naga yana bulumbituwa." Bangarar da sauran tambayoyin ta yi, ya bata amsar tambayar ta ta ƙarshe: almajiri ne kuma makaho. Nuna masa hanyar fita daga falon ya saki yar wata ƙarar da ke bayyana azabar da hannunsa yake yi. Da hakan ya tilasta Bilkisu ta bar sauran tambayoyinta tare da watsar da wasuwasin da ya fara zuwar mata na ganin yaro a turakar mai gidan nata har uwa ɗaki da dare. Ta kama hannun Falmata wacce tunda a garin neman hanya ta bige ɗan yatsanta da kafar kujera, ta rakuɓe ta tsaya daga wajen tana sauraron duk maganganunsu. A cikin ranta ta kudurta muddin ta ga matar nan za ta zalunce ta, za ta feɗe mata biri har wutsiya ta faɗa mata gaskiyar zancen. Idan ya so shi mijin nata ya kashe ta a gaban matar tasa kamar yadda ya ce. "Ga hanya nan ta miki ta ka miƙe nan har ka yi kwana." Ɗan turstai cikin kokwanton kai yaro cakfar mata ta tsaya wace har ta fara taku cikin sauri tare da hamdalar kuɓutar da ita da Allah ya yi daga hannun wannan azzalumin mutumin da bata kai ga sanin sunansa ba. "Waye ya kawo ka? Ina nufin tare da wa kuka shigo gidan nan?" Tare da alhajin muka shigo, shi ya kawo ni." Cikin inda inda kalaman suke fitowa daga bakin Falmata. "Shikenan, tafi." Babu ko waiwaye Falmata ta miƙe hanya. Ba ta wata tafiya mai nisa ba ta fara tsinkayo tashin muryar ɗan Liti da yake hira Da wani. Yana ta faman sheƙa dariya cikin salon maganarsa. Wata irin tsanarsa ta taso ta maƙure ta. Macuci, azzalumi, ta ambata a cikin ranta. Hangota da ɗan Litiye ya sa shi miƙewa daga inda yake zaune akan bencin mai gadi suna hirarsu ta duniya. Domin za mu ce ta tadda mu je mu yaƙin ruwa ya ci sakaina. Shi ma mai gadin tsohon ɗan iska ne wanda duniya ta gama ƙare masa ba tare da ya farga ba. Duk wasu tsiyatattakun da ubangidansa yake yi ya sani, ya kuma san ɗan Liti kawalan ubangidan nasa ne. Don kuwa duk lokacin da ɗan Litin ya shiga da yaron da ya kawo nan yake zama a wurinsa ya yi jiran fitowar yaron. A'a, kaga ɗan kacallaran Alhaji haka fito? Ye, har da kaya haka Alhajin ya baka, in ji dai baka yi masa gardama ba. Ka saki jiki ka ci tsokokin nama, ka kora da ruwan tatattun 'ya'yan itatuwa yadda ya kamata. To albishirinka ɗan kacallari, kafin ka ce goro kawo kayan na riƙe maka, ya furta hakan yana mai karɓe kayan hannun Falmata. Sati mai zuwa iwar haka kana nan na sake kawo ka ka dangwali arziki ka yi burushi da zuƙa-zuƙan cinyoyin kaza ɗan kacallari fiye da yadda ka yi a yau. Ni ba zan sake zuwa ba, ba zan sake bin ka ba. Ka mai da ni gida. Falmata ta furta hakan tana mai rushewa da kuka. Wata 'yar iskar dariya ɗan Liti ya kwashe da ita da ya sa Falmatan ƙaro sautin kukanta wanda yake tabbatarwa da ɗan Litin aikin gama ya gama a tunaninsa. Tsawon dare Falmata ba ta yi wani baccin kirki ba, daga ta fara baccin za ta ji ƙarar marukan da mutumin na ya dinga yi mata. Cikin ranta tana sake tsorata da mutane gaba ɗaya. Abinda ta fahimta a ɗan ƙanƙanin shekarunta shine mutane ba su da kirki, mafi yawan su zalumai ne. Tana mace bata huta ba, ta zama namijin ma bata tsira ba. Sai dai cikin ranta ta yi niyyar ɓoyewa ya kaka abin da ya faru da ita domin ta hutashe ta shiga damuwa a dalilinta. Ta san daga lokacin da ya kakan ta ji abin da ya faru ba za ta sake samun natsuwa ba har sai ta samu hanyar da take ganin ta ba da kariya a gare ta, kwatankwacin wacce ta baro su daga sansaninsu. A gare ta samun kwanciyar hankali tare da walwalar da take tsinkayowa daga muryar ya kakan ya fi mata komai. Ba za ta so ta yi wani abu da zai wargaza mata farin ciki ba. Hakan ya sa da halin yanzu ya kaka ta takura ta ta faɗa mata abin da ya sa ta kuka, ta ƙi bayyana mata haƙiƙanin gaskiyan, ta danganta kukan da ta tuno da mahaifiyar nasu ne da ta yi. Kwanaki 2 da suka biyo baya sun yi su ne cikin takura. Ita ya kaka al'adar da take yi ita ta hana ta sakewa a matsayinta na sabon shiga. Don haka duk ta takure take jin hakan ta gani take tamkar kowa ya san halin da take ciki. Duk kuwa da cewa daidai gwargwado Sami Baby ta wayar mata da kai tare da saya mata sabbin pant da pants, kuma zuwa yanzu da take kwanaki 5 da ta fara yi ya fara ja baya. Ita kuma Falmata fargabar da take dankare cikin ranta akan irin matakin da ɗan Litin zai ɗauka a kanta ne a lokacin da mutumin da ya kai ta wajensa ya tabbatar masa da cewa ita mace ce. Sai dai a yau da ake kwana 5 da faruwar lamarin ta ɗan samu natsuwar zuciya ganin har yau bata ji ko ganin wani sauyin da yake nuna mutumin nan ya gaya wa ɗan Liti wani zance ba. Don haka ta sake suka yi hirarsu ita da ya kaka da ya gana waɗanda suke ɗan zagayowa su taya ta wanke-wanke. Walwalarta ta sauya zuwa taraddadi ne lokacin da ta ji muryar ɗan Litin yana dannawa Madam Sali kira. A hayye na yayi naye Madam Sali, fito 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 ki ji sabon bayani. Abun mamaki, ciyawa da cin doki. Wai kamar mu a garin nan za a nuna wa barikanci, za a yi mana ungulu da kan zabo cap jam, in ji masu iya magana suka ce bar ganin kankanta allura ƙarfe ce. Ye kuwa jama'a ku hallaro ku ji abin al'ajabi, ango ya kwana da kunzugu. Da ɗaiɗaya a hankalin mutanen wurin ya fara dawowa kansa saboda tsabar kwarmatansa, hatta masu cinikin Madam Sali da suke cikin rumfar sai da suka juyo shi, wasu ma har suka tsallako suka zo ganin dal. Liti, yaya ne, yaya ne, ya dai irin wannan kiran haka ta samu ne ko kuwa ta guntsi ne za ka fesar? Kunne na tarwai ina jin ka, Ba mu mu sha, cewar Madam Sali, wacce take karasowa wurin tare da wasu daga cikin 'yan aikin gidan. To wallahi yaran nan Yaks da ƙawarta tare da munafiki ko munafukar ƙanwarta zance yo abin ne ya sauya. Abin ne ya sauya, ninke mu baibai suka yi, suka buga mana stamp ɗin sakarkaru na gaya maki. Wani banzan kallo Madam Sali take sakar masa kafin ta ja ɗan guntun tsaki. Ban gane ba. Daman akan waɗannan yaran kake kwala wa jama'a kira har da ya kuwa? Kai dai Allah wadaranka ɗan Litin. Tsiyata da ke wutar ciki Madam Sali. To na rantse da Allah ka callade mace ce. Macen ma lintsime miya kuma nunanniya, shine ɗan iska da shine ɗan iskanci da kuturin munafinci yaran nan suka ce wani wai namiji ne. A radin Allah ma ni ban yarda da su ba idan ba turo su ɗaukar rahoto aka yi ba. A to ki dai bincika ki kuma san ki san kuma abin da kike ciki har kin baje kafafu, sai kin baje kafafu ki ji an yi ram da ke an yi sama da duwawunki. A to zamanin nan na yanzu ko inuwar ka ba ka kankancewa da ita ba don za ta iya harɗewa ta shige cikin na makiyinka idan kuka jeru. Ji mini duniya mai abin mamaki, wai 'yan waɗannan ƙuyaƙuyan yaran sun iya dabo-dabo da rufa-rufa. To don uban uban ku yau asirin ku ya tonu. Duk maganganun da yake suna sauka a kunnuwan Falmata wacce take duke a bakin famfo da kuma ya kaka wacce ta kawo kai domin shigowa ta karɓi burkutu ta kai wa abokan ciniki. Dukkaninsu tsam suka yi da jin kalaman ɗan Liti, wannan fa shi ake kira an yanka ta tashi. Take Falmata ta fara yin hawaye yayin da ya kaka ta ɗaure ta cije tare da jan kwanjin kare Falmata. Sai dai a yi wacce za a yi wai bera ya zub da garin kyanwa. Madam Sali ce ta juya ga Falmatan bayan da ta gama jin zantukan ɗan Litin. Kai ka challa zo nan, sumsum Falmata ta taso tana laliban hanya ta sashin da ta ji tashin muryar Madam Salin. Hayya ratatata, ni idan ba makantar taki ba ma ban yarda da ita ba. Ni daman kullum ina shakka waɗannan idanun naki da suke warai uwa na mujiya da tsakiyar dare a ce wai ba kya gani, cewar ɗan Liti wanda yake jijjiga yana dogare daga gefe. Kai ka challa, me gaskiyar maganar da ɗan Liti yake faɗa a kanka? Tambayar da Madam Sali ta jefawa Falmata wacce take durƙushe a gabanta kenan. Madam, ƙarya yake mini, ni ban san komai akan abin da yake cewa ba. Wata irin zaburowa ɗan Liti ya dako tsalle ya mangare ya mangare yan ya bangaje 'yan matan da suke tsaye daga gaban shi ya dire a gaban Falmata. Dan ubanki Alhaji Basko zai miki ƙarya ne? To idan kin ce ƙarya ne, daga rigarki a ga ƙirjinki. Na ce daga rigarki mu ga ƙirjinki, 'yar iska, jaririyar 'yar bariki. To kai ka challa, ai sai ka cire rigar mu ga ƙirjin naka domin cire zargi, cewar Madam Sali. Sun koyar da kai Falmata ta yi tana matsar kwalla. Ko kafin su fara, ɗan Liti ya yi carab ya kai wa gaban rigar Falmata cafka. Bai yi wani jinkiri ba ya sa ƙarfin tuwo ya ɓalla boturan da suke jere gaban rigar yana cewa, dan uwarki, rigar uban waye ya saya miki ba ni ba? Yau sai mun ga ƙarshen ƙarya. Da gudu ya kaka ta ƙaraso wurin ganin ana neman tozarta ƙanwarta a yi mata tsirara cikin taron maza da mata. Ƙoƙarin raba hannun ɗan Liti da jikin rigar Falmatan ta fara tana cewa, ɗan Liti, ka sake mata riga, me haka? Wai ina ruwanka da harkar mu? Wata dariya ɗan Liti ya sake jin ko Madam Sali na ce kin ji ko da bakinta take ambaton ta a jinsin mata. Shegu munafukai, yau me raba ni da ku sai Allah, tunda kuka ja mini asara. Yana gama faɗan haka ya ingije ya kaka ta yi faɗuwar yan bori kafin ta taso ya sanya dukkanin ƙarfinsa ya jijjiga Falmata game da keta mata riga, ya sanya hannayensa duka biyu ya cizge tsummokaran da take ɗaure ƙirjinta da shi, ya murɗa hannayenta tare da lankwasa su baya, ya bankaro ƙirjinta gaba wanda hakan ya bayyana halittar ƙirjinta tsaye a tsaye. Wani irin guntun salati da ba a ƙarasa shi ba tare da shewa da ihu su ne suka cika wajen daga bakunan mata da mazan da ke wajen. Shewa suke, wallahi Cika ce la ato, idan har yanzu ba a yarda ba, sai na ɗaga muku ƙasan shi ma ku gani, don gaba kar a karkace a kuma sharo wata ƙarya a ce mata mata maza ce, gara a ga ƙarƙashin nan. Dai wasu suka fara ihu suna cewa a ɗaga su gani, a ɗaga su gani. Da gudu ya kaka ta taso tare da yi wa Falmata rumfa da jikinta. Idanunta kuwa tuni suka fara zubar ruwa, cewa take yi, "Menene hakan? Idan Allah ku yi haƙuri ku ƙyale ta. Ƙanwata miskiniya ce, makauniya ce, ni ce da laifi, ni ce na komar da shigar maza. Kowanne hukunci za ku yi mata, ku yi mini a madadinta." Tana faɗin hakan tana warware ɗan kwalin kanta tare da rufawa Falmatan da a take take ta rizgar kuka. Cikin tsokar jikinta take jin idanun jama'ar da suke zagaye da wajen. Cikin ranta tana jin wani irin rauni da bata da bata taɓa jin irinsa ba. Tabbas an cuce ta, an tozarta ta ta matuƙa, an tseranta ta a gaban jama'a. Ya gana ma matsar ƙwallon tausayin Falmatan take yi. Madam Sali kuwa wani malalacin kallo take bin su da shi. "Yanzu daman dan uwarki ya ƙarya kuke mini? To kuwa yau ɗin nan za ku bar mini gidana, yar iskar makaryata." Da sauri ya kaka ta matso gaban Sali ta shiga roƙonta akan ta taimaka kar ta kore su domin ba su da kowa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.